Ci gaban darasinmu na yau, saboda mun tsaya a last darasi namu, saboda haka za mu ci gaba da sabon darasinmu na yau. Kamar yadda kuka sani, ba ɓata lokaci muke yi ba, muna gaggawa ne akan mai sauri mu yi da wannan karatu namu, saboda muna da buƙatar za mu ci gaba da wasu manya-manyan shirye-shirye da wasu manyan aikace-aikace. Za mu canza kayan aiki na kawo muku manya-manyan program na English manya-manyan, inda kuka dage kuna ba mu like kamar yadda kuke yi, muna ganin kuna ba mu like da kuma views, sannan kuma kuna ƙoƙari ku ba mu abin da muke da buƙata. Saboda haka ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Na gode, mu shiga mu je mu fara bidiyon.
Allahi wa barakatuhu. Da za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. Za mu zo mu shiga a ɓangaren kalmomi namu a inda muka tsaya jiya. Jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai kan kalmar da take da suna accept ne. Kan kalmar accept nan ne muka tsaya, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Saboda haka bari mu fara yin darasinmu daga kan kalmar accept. Wannan kalmar accept, za mu fara da kan kalmar begin ne. Ina tunanin yau ma za mu zaɓi kalma ƙwara 15. Za mu zaɓi kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Za mu tsaya a daidai kan kalmar divide ne. Kan kalmar divide za mu tsaya insha Allah. Saboda haka mu fara lakcan. Ina tunanin ba zai wuce mu ƙara darasi guda biyu ba mun gama da waɗannan kalmomin. Mu fara daga kan kalmar begin ɗin nan. Wannan kalmar ta begin tana nufin farawa. Kalmar begin tana nufin farawa kamar yadda kowa da kowa ya sani. Sannan muna da kalmar finish. Finish. Kalmar finish yana nufin gamawa. Kalmar begin yana nufin farawa, kalmar finish kuma yana nufin gamawa ko kuma ƙarewa. So muna da kalmar create. Create. Kalmar create yana nufin ƙirƙira. Create yana nufin ƙirƙira. Create yana nufin ƙirƙira. Destroy kuma yana nufin lalatawa. Destroy yana nufin lalatawa. Ga fassarar destroy nan. Sannan next muna da kalmar put. Kalmar put yana nufin sanyawa. Kalmar put yana nufin sanyawa. Sannan kuma kalmar remove yana nufin cirewa. Remove yana nufin cirewa. Put sanyawa, remove kuma cirewa. Sannan muna da kalmar hurt. Kalmar hurt yana nufin yi wa rauni. Kalmar rauni. Sannan kuma akwai kalmar heal, yana nufin jinya. Kalmar heal yana nufin jinya. Heal yana nufin jinya. Sannan muna da kalmar important. Sorry, import. Import yana nufin shigo da abu. Kalmar import yana nufin shigo da abu. Akwai kuma kalmar export, yana nufin fita da abu. Kun ga import yana nufin shigowa da abu ko kuma shigo da abu. Export kuma yana nufin fita da abu. Sannan muna da kalmar increase. Increase. Kalmar increase yana nufin ƙarawa. Increase yana nufin ƙarawa. Sannan muna da kalmar decrease, yana nufin ragewa. Increase ƙarawa, decrease kuma ragewa. Increase ƙarawa, decrease ragewa. Sannan muna da kalmar obey, yin biyayya. Obey, yin biyayya. Obey, yin biyayya. Akwai kuma disobey, sorry, disobey, rashin biyayya. Disobey, rashin biyayya. Disobey, rashin biyayya. Sannan muna da kalmar rise. Rise. Kalmar rise tana nufin tashi. Rise tana nufin tashi. Rise tana nufin tashi. Sannan kuma akwai kalmar fall, tana nufin faɗuwa. Fall tana nufin faɗuwa.
Rise yana nufin tashi, fell kuma tana nufin faɗuwa. Sannan muna da kalmar open. Wannan kalmar ma kamar na ga kalmar open a can baya idan muka duba. I think na ga kalmar open yesterday wajen darasinmu. Bari mu duba mu gani. Yawwa, kalmar open ga ta nan gurin. Mun taɓa amfani da kalmar open ba. Like use it second time. Kalmar open. Open yana nufin buɗewa. Open yana nufin buɗewa. Open yana nufin buɗewa. Sannan kuma akwai close. Close yana nufin kullewa ko kuma rufewa. Close yana nufin kullewa ko kuma rufewa. Close yana nufin kullewa ko kuma rufewa. Sannan akwai kalman take ko kuma teach. Teach na kan take. Teach yana nufin koyarwa. Teach yana nufin koyarwa. Teach yana nufin koyarwa. Learn yana nufin koyo. Learn yana nufin koyo. Learn yana nufin koyo. Learn yana nufin koyo. Sannan muna da kalman appear. Appear yana nufin bayyana. Appear yana nufin bayyana. Appear yana nufin bayyana. Vanish yana nufin ɓacewa. Vanish yana nufin ɓacewa. Vanish yana nufin ɓacewa. Sannan kuma again muna da kalman attack. Attack. Attack yana nufin farmaki, farmaki ko mai farmaki ko kuma kai farmaki. Attack yana nufin kai farmaki. Attack yana nufin kai farmaki. Sannan akwai kalmar defend, yana nufin karewa ko kuma kare kai. Defend yana nufin karewa ko kuma kare kai. Defend yana nufin karewa ko kuma kare kai. Sannan muna da kalman divide. Divide, rabawa. Divide, rabawa. Divide, rabawa ko kuma rabuwa ko kuma ka raba abu. Divide yana nufin. Sannan akwai unite. Unite. Unite yana nufin tarayya. Unite yana nufin tarayya. Dama waɗannan su ne kalmomin da muka ce za mu. To yanzu bari mu zo mu sake dawowa daga farko mu karanta kowace sau biyu mu fassara ta kafin mu je mu fara yin sentence da ita. Kalmar farko mun fara da kalmar begin, ga ta a nan gurin. Begin yana nufin farawa. Begin yana nufin farawa. Finish yana nufin gamawa. Finish yana nufin gamawa. Akwai kalmar create, yana nufin ƙirƙira. Create yana nufin ƙirƙira. Destroy yana nufin lalatawa. Destroy yana nufin lalatawa. Akwai kalmar put, yana nufin sanyawa. Put yana nufin sanyawa. Sannan akwai kalmar remove, yana nufin cirewa. Put yana nufin sanyawa. Remove kuma yana nufin cirewa. Remove yana nufin cirewa. Sannan muna da kalmar gather, tattarawa. Mun ma tsallake wannan kalmar, ba mu yi ta ba. Gather, tattarawa. Gather yana nufin tattarawa. Sannan akwai kalmar scatter, yana nufin tarwatsawa. Scatter yana nufin tarwatsawa. Scatter yana nufin tarwatsawa. Hurt yana nufin yi wa rauni. Hurt, yi ma rauni. Sannan kuma akwai kalmar heal, yana nufin jinya. Heal yana nufin jinya. Akwai kalmar important. Sorry, ina ta cewa important. Import, shigo da abu. Import, shigowa da abu. Akwai kuma kalmar export, fita da abu. Export, fita da abu. Akwai kalmar increase, yana nufin ƙarawa. Increase yana nufin ƙarawa. Akwai kalmar decrease, yana nufin ragewa. Decrease yana nufin ragewa. Akwai kalmar obey, yana nufin yin biyayya. Obey yana nufin yin biyayya. Disobey yana nufin rashin yin biyayya. Disobey yana nufin rashin yin biyayya. Akwai kalmar rise, yana nufin tashi. Rise yana nufin tashi. Fell yana nufin faɗuwa. Fell yana nufin faɗuwa. Open yana nufin buɗewa. Open yana nufin buɗewa. Close yana nufin rufewa.
Close yana nufin kullewa ko kuma rufewa. Teach, koyarwa. Teach, koyarwa. Learn, koyo. Learn, koyo. Appear, bayyana. Appear, bayyana. Vanish, ɓacewa. Vanish, ɓacewa. Attack, kai farmaki. Attack, kai farmaki. Defend, kare kai. Defend, kare kai. Divide, rabuwa. Divide, rabuwa. Unite, tarayya. Unite, tarayya. Waɗannan su ne kalmomi waɗanda za mu yi amfani da su wajen yin spelling yanzu yanzu insha Allah. Za mu fara da kalmar begin. Za mu je a cikin translator app namu wanda muke live translate, sannan mu fara yin aikin kamar haka. Za mu fara da kalmar begin. I will begin. I will, where is come? I will begin. I will begin. Za mu fara. I will begin. Zan fara. Misali zan fara. I will begin my traveling. Zan fara tafiyata. I will begin my, sorry, I will begin. I will begin my work. Ba dole sai na sa traveling ɗin ba ai. I will begin my work. Zan fara aikina. I will begin my work. Zan fara aikina. Ba zan fara aikina ba, sai in ce I will not begin my work. I will not begin. Ba zan fara aiki. I will not begin my work now. Ba zan fara aikina yanzu ba. Kun gani? Ba zan fara aikina yanzu ba. I will not begin my work now. Ba zan fara aikina yanzu ba. I will not begin my work now. Ba zan fara aikina ba yanzu ba. Ok, sannan akwai, muna da begin, sannan muna da begin, sannan muna da finish, gamawa. To yaya zan ce zan gama aikina yanzu? Zan gama aikina yanzu. I will finish. I will finish my work now. I will finish my work now. Zan gama aikina yanzu. I will finish my work now. Zan gama aikina yanzu. Ba zan gama aikina yanzu ba, sai ya kama I will not finish my work now. Ba zan gama aikina yanzu ba. I will not finish my work now. Ba zan gama aikina yanzu ba. I will not finish my work now. Ba zan gama aikina yanzu ba. Wannan shine wannan ɓangaren. Sannan muna da next word namu, sai mu duba me next word namu. Muna da kalman create ko? Muna da kalman create. Sai mu zo mu kafi na kalmar create, sai in ce zan ƙirƙiri wani sabon abu. Sai in ce I will, sai in sa create ina ganan, sai in yi pasting nata. I will create something new. I will create something new. Something. I will create something new. Zan ƙirƙiri wani sabon abu. I will create something new. Zan ƙirƙiri sabon abu. I will create something new. Zan ƙirƙiri sabon abu. Ba zan ƙirƙiri sabon abu ba, sai in ce I will not create something new.
Ba zan ƙirƙiri sabon abu ba. I will not create something new. Ba zan haifar da sabon abu ba ko kuma ba zan ƙirƙiri sabon abu ba, duka dai yana ɗauka. I will not create something new. Ba zan ƙirƙiri sabon abu ba. To ina iya cewa I will not create something new tomorrow. Ba zan ƙirƙiri sabon abu gobe ba. Kawai za a yi yadda aka saba. We will do it as familiar. Za mu yi shi kamar yadda muka saba. Okay, muna da kalmar create. Sannan muna da kalmar, after kalmar create muna da what next? Muna da kalmar destroy. Kalmar destroy shi kuma yana nufin lalatawa kamar yadda muka sani. To ya zan ce zan lalata masa shiri? Sai in ce I will, sai in ce destroy, sai in yi pasting ɗin word ɗin destroy, destroy. I will destroy his plan. Plan shine tsari. I will destroy, zan lalatar da shirinsa. Zan lalata masa shiri kawai ko kuma zan lalata shirinsa. Shine I will destroy his plan. Zan lalata masa shiri. To ba zan ɓata masa shiri ba, sai in ce I will not destroy his plan. Ba zan ɓata masa shiri ba. I will not destroy his plan. Ba zan ɓata masa shiri ba. Okay, mun gama da kalman create da kuma kalman destroy. What word is next? Muna da kalmar put da kuma kalmar remove. Sai mu zo mu spell nata. Zan saka littafina a cikin jaka. Sai in ce I will put my book. I will put my book in my bag. Sorry, bari wannan, bari in gyara. Put my in my bag. Zan saka littafina a cikin jakata. I will put my book in my bag. Zan saka littafina a cikin jakata. I will put my book in my bag. Zan saka littafina a cikin jakata. To yaya zan ce ba zan saka littafina a cikin jakata ba? Sai in ce I will not put my book in my bag. Sai in sa not ɗita a nan. I will not put my book in my bag. Ba zan saka littafina a cikin jakata ba. I will not put my book in my bag. Ba zan saka littafina a cikin jakata ba. Wannan shine sentence ɗinmu about put. Sannan muna da kalman remove, shi kuma yana nufin cirewa. Ko? Ina fatan ita ce. Yes, kalmar remove ce. Sai mu ce I want to remove my book in my bag. I want. Ina iya cewa I wanna, but let me use want to. I want to remove my book. I want to remove my book in my bag. In my bag. I want to remove my book in my bag. Ina so in cire littafina a cikin jakata. Shine I want to remove my book in my bag. Ina so in cire littafina a cikin jakata. Yaya zan ce ba na so in cire littafi kuma ba na so in cire littafina a cikin jakata? Sai in ce I don't want. Sai in ƙara wannan. Sai in ƙara don't. I don't want. I don't want to remove. Ba na so na cire littafina a cikin jakata. Sai in ce I don't want to remove my book in my bag. Ba na so na cire littafina a cikin jakata. Okay. Sai mu matsa a next. Me na gaba? Muna da kalman gather da kuma tattarawa. Kalmar gather yana nufin tattarawa. To sai mu yi making ɗin sentence da ita. Ta yaya za mu yi sentence da ita? Sai mu ce we will go together. Ko kuma gather. Please gather the book. Please ka tattara littafin.
Please, please, please gather the books. Okay, da fatan za a tattara littattafan. Sai in ce please gather the book, yana nufin dan Allah ka tattara littattafan. Please gather the book, dan Allah ka tattara littattafan. Ya zan ce scatter, ka wawwatsa littattafan ko kuma ka wawwatsa wani abu? Sai mu ce please, ko kuma in ce kada ka watsa littattafan, sai in ce don't ko do not, duk ɗaya ne. Don't, sai mu ce scatter, scatter the books, scatter the books. Don't scatter the books, don't scatter the books. Nan ɗan raba nan. Don't scatter the book, kar a watsa littattafan, kar a watsa littattafan shine don't scatter the books, kada ka watsa littattafan. Ok, in gama da ɓangaren wannan, sai mu matsa what next. Next muna da kalman me next kalman da muke da ita? Ok, muna da kalmar hurt, yi wa rauni, da kuma heal, jinya. Za mu tsallake, za mu skipping nata. Sannan muna da kalman what is the word? Kalmar import, shigowa da abu. Import, shigowa da abu, za mu yi amfani da ita. Import, shigowa da abu. Import, shigowa da abu. Sai in ce ina so zan shigo da sababbin wayoyi a Najeriya ko kuma a ƙasata. Sai in ce I want import. Zan zo in yi pasting na wannan word ɗin. I want to import new phones in I want to import new phones in my country. I want to import new phones in my country. Ina so in shigo da sababbin wayoyi. Kun gan shi nan a gunduma ta, in my country, in my, to bari in sa in bari let me use nation, in my nation, in my nation. Yawwa, ina so in shigo da sababbin wayoyi a cikin al'ummata shine I wanna import new phones in my country. To yaya za mu yi amfani da kalmar export? Shine kawai za mu cire wannan import ɗin nan. Kawai sai in ce I want, sai in ji in kwafo kalmar export ɗina ga a nan guririn. Sai in ce ina so in fitar da sababbin wayoyi. Sai in ce I want to export. Sorry. Yawwa, I want to export. Ina so fitar da sababbin wayoyi a cikin al'ummata, ko shigowa ko kuma fitarwa, duka haka za ka yi amfani da shi. Yawwa, wannan shine yanda abin yake gudana. Sannan muna da kalman amfani sunanta a nan guraren. Muna da kalmar increase, ƙarawa, da kuma kalmar decrease, yana nufin ragewa. But ina tunanin za mu raba bidiyon nan gida biyu cause saboda na ga alamun bidiyon zai iya yin tsayi. But insha Allah za mu ci gaba da next daga inda muka tsaya. Na mana fatan alkhairi, kuma insha mana Allah rabbi za mu ci gaba da next video ne daga inda muka tsaya. Sai mun sake haɗuwa da ku a.